شريعة ودليل حسن طهارة الإحصان. والله أحصنني بخاتم رسله وأذل أهل الإفك والبهتان. وسمعت وحي الله عند محمد من جبرائيل ونوره يغشاني. أوحى إليه وكنت تحت ثيابه، فحنى علي بثوبه خباني. من ذا يفاخرني وينكر صحبتي ومحمد في حجره رباني؟
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan ranar ta 15 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda yana daidai da 6 ga watan 7, shekara ta 2020 miladiya. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sakwato, inda muke karatuttukan mu na aqida. Abinda muke a yau, shekaran jiya ko wancan sati 2 da suka wuce, mun fara alqasida alwadahiyya ta Ibnu Bahijin al-Andalusi, wanda yake aron harshen Aisha radiyallahu anha, yana mai da raddi ga makiyanta, yana mai da raddi ga 'yan wato duk waɗanda tufiraku gaba ɗaya kenan, ba ma 'yan shiya ɗaya ba, da duk wasu waɗanda ka gani gani ko wani abu wanda ya bambantu da aƙida ahlus sunna game da musamman matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da cewa Shi'a sun yi suna ko shahara game da wannan babi. Wani babi? Na babin zagin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana biye da karatun, mun yi baiti 18 zuwa 20 nan, ina jin nan muka aji. Inda malam ya tsaya yanzu shine baiti na 18. Za mu tashi kan baiti na 19, a wanda yake cewa akan makalla wa akhastu.
وأخذت عن أبوي دين محمد وهما على الإسلام مصطحبان.
Ya isa. Mudiba baiti na 18 wanda ya gabata kaɗan, tana cewa: man za yufakhiruni, wane ne zai bugun gama da ni? Wane ne zai zo ya ce a gwada tsawo wajen alfahari, shi faɗi darajoji na in faɗi nawa, a ga wanda ya daraja, wanda ya kamata ya bugun gaba? Wane ne zai iya alfahari da ni? Wayun kiro suhubati, ya yi musun zamantakewa ta da manzo, ko ko ya musun sahabantaka ta, ko ko ya musun matsayina, alhali wa Muhammadun fi hijrihi rabbani, alhali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya tarbiyyantar da ni a gidanai. Kalimar hijiri, a kamar da ambata wancan satin, loganci tana ɗauka tsakanin cinainai, cinya da cinya, inda aka aje ɗan ƙaramin yaro ana tawai ne. Amma idan mutum ya tashi a gidanka a matsayin kila kai ka tarbiyyantar da shi, sawa'un ko ɗanka na ko agola komi komi komi, sai a ce ashi fulanun fi hijiri fulanin. Ehe, siyasa can cikin Alkur'ani Allah na cewa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum. Yawwa, da agolayyanku ba ku aure, cikin waɗanda ba ku aure, agolayyanku mata waɗanda a cikin fi hujurikum, cikin kulawarku, ma'ana sun ka tashi a gidanku, kuma na matanku waɗanda kun ka aura. Ma'ana ka aure mace sai ta zo da yarinya daga wani, ta zo da ɗiyarta daga wani miji da ta samu kamunka, to ita wannan yarinya ba za ka aure ta ba, tana cikin raba'ibukum allati fi hujurikum. Kalimar hijiru kenan. Hijiru a kula tana ɗauka ha da fataha, akwai hij, akwai hajiru, akwai hijiru. Hijiru ɗin yana da ma'ana biyu. Hijiru tsakanin cinainai wanda aka nuna kulawa, hijiru hankali, kaifin hankali. A Wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Ehin, hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Rantsuwar ta isa ga mai hankali. Allah ya rance wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr, ko sai ce to ta yi ma kai in dai kana da hankali. Allah ya rantsuwa guda har rantsuwa huɗu ya isa ka ce a bari haka nan a faɗi abin da aka faɗi ka yadda, ko ba haka ba? Hijir a nan a hankali kenan. Akwai hijiri sunan gari, sunan wata area a cikin gehen Makka, an ka samu wata suna cikin wata aya, wata sura cikin Qur'ani, suratul Hijiri. Shi kuwa nan hijiri wata area ta inda Allah yawa wasu Samudawa ko Adawa ya yi musu azaba a wurin hijir kenan. A duka da kasrul ha, hijir, hijir da kasrul ha. Idan kuma an kawa ha fata aka ce hajar, ana nuhin mi? Ana nuhin kangi ko wani abu da shari'a za ta sama wanda bai isa a yi mu'amala da shi ba, ko ƙarancin shekaru ko kuma matsalar taɓin hankali, yadda na mental problem ya zan ba a bashi, shine aka ce ma hajar. Kai shigo kana samu a babin kotu a ce an wawa ne hajari, an hana mai kashin dukiya ta yi kashin taɓa kuɗi ne tami tami tami, hajari kenan. Ehe, amma kalimar hijirar da muka nema a nan ita ce kulawa, ka ce kawai kulawa. Don Allah akwai wani wanda zai bugun gaba shi na da tarbiyya kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya mai tarbiyya? To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yau Aisha tarbiyya, shekara 6 an ka bashi ita, tana da shekara 9 an ka kawo ta gida ne, shekara 9, shekara 6 an ka bashi shi manzo sallallahu alaihi wasallam. A furbance na cewa Abubakar Siddiqu ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam Aisha, in ta isa za a kai mai ita gida ne. Sannan kar ku manta fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abokin Abubakar Siddiqu. Duk tarbiyya Abubakar Siddiqu gaba ɗaya ga hannun manzo sallallahu alaihi wasallam take. Kar ku manta lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai hijira zuwa Makka, daga Makka, sorry, daga Makka zuwa Madina, da rana tsaka da wahayi ya zo mai cewa ya baggari, da rana tsaka irin garjin ranan nan, ya dan yaho dan kyalle ya hita cikin gida ne ya yi gidan Abubakar Siddiqu. Ko da ya zo wajen Abubakar Siddiqu, Abubakar Siddiqu ya ce akwai wani abu. Irin wannan lokacin ƙarfe 11 zuwa 12 na rana zuwa ƙarfe 1, Annabi bai zuwa gidana, yakan zo ko da safe ko da yamma ko da dare, amma tsakiyar rana bai iya zuwa, akwai wani abu. Ya ce Annabi shigo, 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 me ka faruwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suwa ne annan? Ka ce su hita, akwai magana. Sai ce ya Rasulullahi, ka faɗi duk abin da za ka faɗi nan gidanka na, wannan dai matata ta, wannan ƴaƴana na, ni kuma ni na Abubakar Siddiqu, ko mi ka faɗi nan ta zauna, babu wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya yi sako na cewa zan bar Makka, zan bar Makka. A yaushe? Da daddare in ya tsala, ba ran ba yanzu yanzu ba, in dare ya tsala. Saboda haka ka yi muna shirin tahiya. Abin da nika sun ɗayan faɗi a nan, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam na ya ce a hidda wasu masu yan tsegumi kasu ɗauki labarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwantar da hankalin Abubakar, ya ce kwantar da hankalinka. Tarbiya ta samu a gida, kila kun fahimci wannan, tarbiya ta samu a gida. Aisha radiyallahu anha, in ka auna duk dai wanda za a wa tarbiya to babu kamarta, ko ba haka ba? Asali daga cikin karamominta ko cikin manya-manyan ta mata Annabi, babanta sahabi, kakanninta dukan biyu sahabbai. Kaga duk wannan da kyar ka samu irin wannan. To wane naka iya wannan da ni? Sannan wa akhastu an abawayya dina Muhammadin, ga mahaifaye na ni karɓi addini. Mafi yawan ku in arashi za a yi ko za ta yi dan habaici ko haraka kishi, wasu da yawa cikin matayen manzo sallallahu alaihi wasallam mahaifayensu ba musulmi ba ne, ko ba haka ba? Kaɗan daga cikin su na irin dai ita Aisha da irin Hafsa ya Umar radiyallahu anha, radiyallahu anhuma. Amma irin kaga Safiya, kaga ba hasali ma Yahudawa na, kuma an kai jihadi, kuma an kashe mijinta, an kashe iyayenta da kowa da kowa. Saboda haka ita tana alfaharin gidan addini ta tashi, uwa da uba. Wa akhastu an abawayya dina Muhammadin wa huma ala al-islam mustahibani. Kuma da uwata da ubana tutub kan musulunci sun ka tashi, sun ka rayu, musulunci shi abokinsu da ɗai tare sun ka tashi. An fahimci wannan? Mustahibani, a sun ka abutaki addini, ai sahibani. Akarwakallahu.
وأبي أقام الدين بعد محمد فالنسل نسلي والسنان سناني.
Babana aqama dina, shi ya tsaida da addini, shi ya yi tajdidin addini, shi ya miƙar da addini ba'da Muhammadin, bayan wuce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san lokacin da Annabi ya rasu an samu wasu gauga'u, wasu waɗanda hankalinsu ba su fahimci shigowar baya-baya, ba a samu dogon zama tare da manzon Allah ba, sai sun kai tsammanin cewa ran da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu ai addini ya kare, kamar Annabi Muhammad aka wa addini ta shikenan. Kuma suna ɗauka kila abubuwan da aka basuwa kamar na zakka kamar Annabi Muhammadu aka ba, duk da sun san dai bai ci, amma ganin suka yi saboda shi aka yi, sai suka yi ta kawo mu addini matsaloli. Ƙarshe an ka samu ridda, ridda wasu mani'iz zakata, ko mani'iz zakata sun ka hana zakka, sai aka yi ridda. To babana shi ya yi tsayi ka'in da na'in, tsayuwa alif, ya maida waɗanda sun ka balle, ya maida su ga hanyar su, kaga a iqamatud din. Sannan kuma bayan ya yaƙi ya kawo waɗanda sun ka balle ya dawo da su, sannan kuma ya ci gaba da mi, ya ci gaba da yaƙuƙa, yasa aka yaƙin Rome na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shirya, Annabi ya shirya za a yaƙi Rome, sai kwanta bai da lafiya, yaƙin da ba a samu zuwa ba saboda manzo Allah bai da lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa, Abubakar Siddiq ya zartar da wannan. Ana ganin Abubakar ya zaka wannan kasada, ga cikin gida ana hargitsi na cikin gida, waɗancan sun ɓalle, waɗancan kaza, waɗancan kaza, kuma baka barin har a natsu, kuma ka ce lalle lalle kuma sai an hita jihadi. Ya ce abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nasa cikin rayuwa ta ya shirya, wallahi ban kasance ina fasa shi ba. Cikin haka nan fa waɗannan sojojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata yasa sun ka tahi, sun ka tahi can inda za su tahi, kuma sauran sojojin yi yaƙi na cikin gida da su, ba a ban na waje ba a ban na cikin gida ba. Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, wanda jama'a ka ganin subu subu na Abubakar Siddiq soft, suna ganin soft mai sanyin hali, ashe akwai wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi saboda zama ne Annabi mu'jiza, babu mai ƙarfi gaba ga Annabi, ba mai fasaha gaba ga Annabi. Kila ku fahimta, ba mai fasaha gaba ga Annabi, ba mai ƙarfi gaba ga Annabi. An fahimta? Saboda aya ta riga ta tsoratar da su kak ku shige gaba ga manzon Allah da Allah, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ana ganin Abubakar kamar sanyin hali gare, amma manzo sallallahu alaihi wasallam na rasuwa shi an mahi jarunta duk duniya a wannan lokacin. Hatta da Abubakar, hatta da Umar da aka ganin cewa kamar yana da ƙarfi yana mi, da Annabi ya rasu ba kuka fara yi ba. To ka wanda ya kama kuka akwai wani hoɓɓasa zai yi lokacin nan. Ihin. Amma Abubakar Siddiqu shi ya tashi ya kware lullubin da an kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, ya dibi huska Annabi, ya ce Annabi ya rasu. Sannan zo ya yi huɗu wata ta girgiza al'umma, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Akwai jarunta da ta kai wannan? Sannan kuma ya jawo aya. Sannan kuma daga nan da an kai mu baya a yayi taking over, ba a samu canji ba ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yadda manzon Allah ya ba addini, da sadda Abubakar ya riƙa, babu canji, babu canji. Kaga kenan ashe ba sanyin hali ba, ba soft yake ba, ba kasalata ba, raggona ba. Mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta hana mai motsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda da Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Uthman ya wuce, Ali ya wuce, ko ba haka ba, Muawiya ya wuce, duk wanda ya riƙa baya gare sai ya samu fault, sai an ga illa ce. Ban sani ko kun gano. Da duk wani jarum ya riƙa, wani ya bi wanda bai kai gari ba, sai an samu fault. Ba fault na ba, bambancin na ɗayan ha gani sai an ka aza fault na. Allah samu gani. Wa abi aqama dina ba'da Muhammadin, babana shi ya tsaye da addini bayan Annabi Muhammad, ma'ana ya ci gaba da taya da addini. Fannaslu, ruwan takobi kan sakali. In ka ce takobi, karhin, kun san karhin, shi karhin takobin wurin kaihi ne, shi an nas, nas bisad, nas bisad, ku diba, ba nasl ba. Kakka ce wa ya halikul hartha wan nasl, wancan nasl na zuriya, bisin, jazakallah, bisin. Shi kuwa ga nas, nas kaihin takobi. To da kaihin takobi ya mai da wasu, an gane ko kaihin takobi, kaihin takobi nana. In za a girgiza a yi kuri kwagin fama iya yaƙi na ubana na, ubana kuma ubana na. Saboda haka fan naslu nasli, An gane? Sannan mi wasinanu, tsinin mashi. In ka ce naslu bisad, sai ka ce hadidatu saifi, lugance hadida, ƙarhin ƙarhe amma na takobi. In ka ce sinan, sai a ce hadidatun rumhi. Kun san mashi? Mashi, hadidatun rumhi, ƙarhin mashi, shi ammi shi'ar sinan. In ka ce a abin nan, saham, akwai nasl, akwai sinan, akwai saham, akwai kaihin takobi, akwai ƙarhin takobi, akwai ƙarhin mashi, akwai ƙarhin kibiya. Kila an fahimta. To kalimar naslu na takobi, kalimar sinanu na mashi. To inda aka sa takobi a yi sara, da inda aka sa mashi a yi suka, duk ubana ya yi, kuma uba ubana na. Ba sani ko kun gane. Alfaharin Abubakar As-Siddiqu na. To ko in ko alfaharin Abubakar Siddiqu na, alfaharin wana? Aisha radiyallahu anha. Kila an fahimta. Kamar irin habaicin da Malam Abdullahi na Gwandu kawa wani can zamanin su, lokacin da aka dan samu dan takin sakan nan na harkar sarauta, da Abakar, Sheikh Abdullahi bin Fodiyo da Sheikh Muhammadu Bello, sai an ka kama wasu suna dan wai dan habaici ga Muhammadu Bello, wai ji Muhammadu Bello, wai har yadda an ɗahe sarkin musulmi, ga kanin uba ne, ga kanin uba ne, amine na fa. Kila kun gane labarin. Da Umar da Sheikh Usman ya rasu, sai an ka naɗawa Muhammadu Bello ko, sai an ka shine aka ce Muhammadu Bello na baituttuka na zambo ga wancan: atafkharu bil ammi wal ammu ammi wa ammuka fi dalijan la yahudu. Ko ya ce atafkharu bil am, kana alfahari da ammu, ka ce kai kai wai jibi ya wai an ka naɗa shi sarkin musulmi, wai baffa ne ƙyale, wai bai ce ya ba baffa ne ba. Ammi ce, to kana kuri da ammu, ammi nauna ko naka, baffan din nauna ko naka, kana kai kuri da wanda ba ko cikin ɗan gidan. Atafkharu bil am, kana alfahari da ammu, wal ammu ammi ha, baffan ha baffa nana, wa ammuka fi dalijan, ga baffan ka can dalijan, kusan dalijan waccan, la yahudu, ko tashi bai yi cikin ɗaki, yana cikin zaure bai kwaitowa. Ka to ka kama ce wai to kai mi kawa baffan ka, kai ga baffan ka cikin zaure ko tashi bai iya yi, ka kama magana wai baffa na, baffa na. Kila an fahimta. Ma'ana abinda mawaƙi ka sai ya faɗi nan, darajar uba tana komawa ga ɗa, ko ba haka ba? Yawanci, ba kullum ba. Wal fakharu.
والفخر فخري والخلافة في أبي، حسبي بهذا مفخرا وكفاني.
Wal fakharu fakhari. Kaga bugun gaba ne ya kamata in bugun gaba, alfahari ne ya kamata in alfahari, in ce ni a ɗiya Abubakar Siddiqu, ko ba haka ba? Matan manzon Allah. Abubakar Siddiqu babban mutum na, kila ba ku ganewa, babban mutum na. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da zai jinjina ma Aisha, da Abubakar ya ambata, da Abubakar ya gama ta. Shekaran na ba ku kissat da suka cewa su mata manzo sallallahu alaihi wasallam, da suka cewa bai kamata a rinka kirdadon rakwana Aisha a rinka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam kyauta ba, ko son suka yi su dai a zanka ba su a kullun. Har suka tahi suka ɗan mitin, aka wakilta Hafsa ita ma, saboda ita an second wajen zama hannun dama, ko ba haka ba? Aka ce taitawa manzo sallallahu alaihi wasallam magana, har manzo sallallahu alaihi wasallam ya mata wannan magana, ya ce kar ku cutar da ni game da al'amarin Aisha, kar ku cutar da ni. Ba isa muku labarin ba, ainihin tsaya ba su daddara ba, sun kace to bari su hada da Aisha su ɗan yi mata magana, Allah ta ji tsoron Allah, ta zanka hankuri, ta wa manzon Allah magana a zanka raba daidai, ko ba haka ba? Ta ce da ta taso min ta yi min, Aisha ka bani labari, ta ce da Hafsa ta yi min magana, ni shiri kwancin kwana, ni daren mata, ni shiga ni hita, ni shiga ni hita, kai kan da ka ce kwabo yawunta ya haƙe, ko amsa ba ta ban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kam ɗiya Abubakar Siddiqu, haka ni san ki ɗiya Abubakar Siddiqu. To kaga ashe ko manzo sallallahu alaihi wasallam da ubanta ya kai mata kirari. To Abubakar Siddiqu shi annan number one inda ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal fakhru fakhari, saboda haka alfahari alfahari nana. Kuma wal khilafatu fi abi, gadon manzon Allah a mulki.
Maye kujera annabi, mimbarin annabi, wurin da annabi ka zama, khatimin annabi, stamp nika magana ba zobe ba, ubana ya maye ga annabi. Duk abin da annabi ya bari, to ubana shi ya taking over. Wal khilafatu fi abi, khilafa ga ubana take. An gane? Yace mi? Yace hasbi bi hada. To in ko haka na, wannan ya isa ya zama min mafkharan, abin alfahari. Wa kafani, kuma ya isa. A ce ɗai kadiba do Allah, a ce ɗan gwamna hake mi haka ji ba daɗi ba, to bale ɗan shugaban ƙasa. To ita wa ya khalifatu rasulillahi, khalifatu rasul, ka ji kalima fa, khalifatu rasulillahi. Ko ce ɗaya an kai ka taɓa ganin annabi, daraja gare ka, ko ba haka ba? Bale ka zanna da annabi, bale ka abokin annabi, bale ku shiga tare, ku hita tare. Dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, kuntu ana wa Abubakar wa Umar. Duk annabi zai ba labari lokacin da ya wuce, haka zai cewa. To kuma gashi shikenan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ka kam a ɗauki mahinka aza sama, kuma tare da approval na annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi approving. Allah ya yanke hukunci wannan, ya ce Aisha, ki tahe ki kawai, tahe Aisha, ku ɗauko min takarda in rubuta muku wani abu da ba a jaya da ku baya garan. Sai ce ki Aisha, ya zaman ki, Allah ya ki, manzon Allah ya ki, mumminai ma sun ki, sai Abubakar, sai Abubakar. Kadiba irin wannan daraja. Manzo sallallahu alaihi ya taba ce ma wata tabbutan neme shi wasu a tallafa mata kaza kaza, babu shi a hannu yanzu. Annabi ya ce je ka baɗi ki dawo. Shekara ta 9 ka mata wannan, shekara ta 10 kai mata wannan magana, je baɗi ki dawo, za a shi dan tallafa miki. Sai ta ce to ya Rasulullahi, ka ce baɗi in dawo idan to kaga bai faɗuwa, bai faɗuwa. Amma abin ta idan ni to mai iske ka ba, idan Allah ya yi hukunci ne fa. Amma kai baka fara faɗin haka nan ka azama annabi mutuwa. Annabi ya gane abin ta kan ta ce ya Rasulullah, to idan abin nan haka, ya ce za ki samu Abubakar Siddiq. Annabi haya approval cewa mi shi zai riƙa baya gari, za ki samu Abubakar Siddiq, ya ce haka ne. To irin wannan ni wannan ya isa yanzu alfahari. Wa kafani jamalan.
وأنا ابنة الصديق صاحب أحمد وحبيبه في السر والإعلان.
Wa anabnatu siddiqi, ni ya diyat as-siddiqu. Wannan sunan duk cikin sahabbai shi ɗaya da shi, duk cikin sahabbai. Wannan wani irin title na annabi da kai ne ya samu Abubakar as-Siddiqu, as-Siddiq. Duk kalimar zaka bata kana bata, ko ka ce mai gaskiya, ko ka ce mai gasgatawa, wanda kamar yadda wasu wani hadithi kuma in kar hada shi na zama hasanun, tunda Albani ya tattaro duk hanyoyi ne ya ce mai hasanun a cikin silsila tashi. Ya samu wannan sunan sadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba labarin cewa ya Isra'i har Mi'raji yayi, daga Makka ya zo Baitul Maqdis, da Baitul Maqdis ya zo sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama har zuwa sama ta bakwai, har wuce nan, har Sidratul Muntaha, har kaza har kaza cikin dare, kuma ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da sahe da yin as-salatu sai gashi ya haito waje, ya dan samu bisa dan dakali ko dan duci ya zanna, ya shiru. Kamar kai imajinin ka dawo da ƙasashen waje, ko ba haka ba? Ka san akwai labari. Sai annabi ga shiru aka yi kitibi, sai Abu Jahal ya zo ya iske annabi sallallahu alaihi wasallam: Muhammadu, to kuma wace aya an ka saukar jiya? Jiya kuma wace aya ya aka saukar? Akwai abin da an kai jiya? Ƙwarai da gaske, zauna ka ji labari. Ya ce mi an ka sauko, mi an ka ce? To kuma an ce jiya. Ya ce jiya ai na Isra'i. Ya ce Isra'i? Ya ce miya Isra'i? Ya ce na zo Baitul Maqdis. Ya ce Baitul Maqdis daga nan? Ya ce yi. Cikin maholki ko kaza ko? Ya ce a Allah ya kai ni. Sannan kuma ba ma nan ba, Allah ya ɗaukan da ni da Jibrilu mun ta yi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama. Ya ce do Allah Muhammadu, tsaya, do Allah dakata. Kana ya faɗa ga magana in ka taru, in an taru kana faɗin ta ba ni ka faɗa mata. Ya ce na faɗin ta. Ya ce do Allah tsaya nan, bari ta yin gayo ta jama'a. Kaga Allah ya so ya bayyanar da addini ne, sai ya sa ya sai mai shi kaɗan dako. Annabi sai ya tara mutane, ku taho, ku taho, ya samu ɗan dako. Shi da ya bi kwarkwada kwarkwada yana kira, ku to ku ji wani abu, don ya san ba a yadda shi ɗauka ya ba a yadda. Ya tara musu Ya ce to ku tsaya ku jiya, ni kak ku ji ta ga bakina. Muhammadu, faɗa musu abin da ka faɗa min ɗazu. Shi iyaka kenan, ya san wai ba yadda. To haka, amma abin da ya niyya bai faru, bai yiwu ba ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasu labari, suka yi zurum. Ha. To da yake akwai masu, kun san shi Abu Jahali an kace da jin an raba shi ga Jahalu, to ka san akwai matsala. Amma kaga su waɗanda sai sun kace to sun samu hanyar kure annabi. Alhamdulillah, yau ya kama kai ne. Annabi taɓa zuwa dai can ba, sadda ya zo yana ɗan yaro ya zo, amma yanzu ya ce an zo kaza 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 kaza. Annabi, ka da ka zo Baitul Maqdis? Eh. Daga nan zuwa Baitul Maqdis zango 10 na. To kana faɗa muna duk inda zango na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, haka har Baitul Maqdis take, haka za haka za. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ƙwarai. Hadisin Allah madaukin sarki sai ɗauko mi za mu cewa majigi, kamar ko ka ce irin zamanin mu yau, mu mu da matsalar wannan muna gane ta tas. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu bidiyon wannan wurin, shina kallo shina ba su bayani, shina kallo suna ba su bayani, shina min awwali ila akhirih. Nan wanda imani ka shiga zuciya ta ya shiga, wanda bai iya da ya shiru, wanda ka tsoron Abu Jahal ya shiru. Sun ka ta sun ka ci to ga kan yau ko Abubakar Siddiqu bai da wagga, ba shi na dan komiya yadda ba, to bai da wagga. Aka ce Abubakar Siddiqu ya ce na ya ce ka ji abin da mutumin ka faɗi? Ya ce menene? Ya ce wai cewa an ka ya zo ya Isra'i wa Baitul Maqdis wai ya zo, sannan wai ba nan bai wuce har sama'u. Ya ce ko he da haka an ka faɗa min, in dai an ka ce shi ya ce na yadda, in dai shi ya ce to na yadda. To daga nan aka samu su as-Siddiqu. Ali ya ce sai mun kamai da shi as-Siddiqu. To in haka na kenan ga magana Ali, sahabbai sai suna kama kira na Siddiqu. Ga wata ruwa sai annabi ya kira shi as-Siddiqu. Ka gani kenan, sawa'un su sun ka kira as-Siddiqu, annabi ya afurubin, ko ku annabi ya fara yi, to shikenan sai sun ka ji sun ka ɗauka. To anabnatu siddiqi, Siddiqu wa ko cikin Qur'ani mace guda an ka ba Siddiqu, Maryam. Ita mami, ita ma don ta haihi annabi. Shi yasa da duk kana tare da annabi, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula minar rijali kathir, cikin maza akwai wanda sun ka samu kamala cikin maza, amma mata babu sun ka samu kamala sai jero. Cikin waɗannan da ya jero, kowace tana da alaka da annabi. In ba ta haihi annabi ba, to tare ne annabi ko ta aure annabi. Sai auri mi, sai ambaci wa? Ya ambaci Asiya mata Fir'aunu. Kun san alaka ko kariyar da tabba Annabi Musa alaihi salamu. Ya ambaci Maryam, ita uwa annabi Isa alaihi salamu, alaihi wassalamu. Sannan ya ambaci Khadija, ita ko ita an mata annabi Muhammadu, annabin ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha. Saboda haka wato abin da muka so, ka raɓi annabi ka samu daraja. Anabnatu siddiqi, raɓo annabi da aka ka samu siddiqi. Ko ga malaman hadisi in kayi gaskiya kamar makarin Qur'ani, ko ba haka ba? Saduku suka ce ma, ba siddiqu ba, saduku mubalaga ce, amma ba a siddiqu, sai dai saduku. Ba a taba jin ƙarya ta ba, ko ba haka ba? Ba a bai taba, sai a ce saduku, mubalaga ta. Gafuru, rahimu, gafuru, shakuru. Ehe, amma in za a mubalaga bisa mubalaga sai a ce fi'ilu, ko fi'ilu siddiqu. Kun san mubalaga mataki mataki take. Anabnatu siddiqi, ndiya diyar siddiqu. Sahibi Ahmadin, abokin annabi Muhammadu. Sahibi Ahmadin, kalima Ahmad la yansarifu, ko ba haka ba? Yana cikin alawa zane af'ala. To amma lalura waƙa ta mai da shi Ahmadin har ta yayi ta nuni har mai sai munsarif saboda lalura waƙa, ko ba haka ba? Mutafa'ilun, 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 haka yake shi, haka shi na ko mutafa'ilun ko? Eh, in ka rera to ƙarshe ya zo sakini bai mata muna taf'ila din, taf'ila din.
متفاعل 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 متفاعل.
Mutafa'ilun lun, Sai an samu nun a ƙarshe. To in ka ce Ahamadu ko Ahamada, baka daure ba, baka yi tanwini ba, to bai zan mutafa'ilun ba, mutafa'ilu zai zama, mutafa'ilu zai zama, kuma waznin zai kare. Ba sani ba ko mun gane. Wannan bai da illa, shi wannan bai da illa saboda bai lalata larabci ba. Mawaka akwai abidul alfazi, akwai abidul ma'ani. Cikin mawaka akwai bayan lafuzza, kalmomi suka biya su yi musu daɗi. Akwai wanda ma'ana ka kiyayewa, wani ƙoƙarin kiyaye ma'ana sai karya ƙa'idar larabci, wani ƙoƙarin kiyaye lafazi sai karya ma'ana. Bari za mu ba ku misali. Yanzu ƙoƙarin kiyaye harshen larabci, ma'ana ta ya karya wasali. Ahmada ya kamata ya zo, sai ce Ahamadin, ko babu lahi ga wannan. Sahibi Ahmadin, kalimar sahibi Ahmadin, Allah ya sa mai suna, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Sannan wa habibihi, masoyin manzon Allah. Annabi ya faɗi da kai ne, ya ce law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhastu Ababakarin khalila. Da ina da dama in ɗauki wani khalil, in riƙa wani khalil, da na riƙa Abubakar Siddiqu khalil. Walakin Allah attakhadhani khalilan, sai dai Allah ya riga ya mai san khalil, kuma khalil guda akai. Kamar mace ta da miji, mace tana miji biyu, miji guda ta kai ko? To miji guda akai, khalil kenan. To tunda Allah ya riƙe manzon Allah khalil, to bai iya riƙon wani khalil. Allah sa ku gane misalin. Yawwa, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam shi Khalilullahi na, to bai iya riƙon Abubakar, amma dai sai aka dan sassabto an ka bashi habibu, da yake hulla ta hi mahabba. A kula sosai. Fi sirri wal ilani, a asirce ko a bayyane, abokin manzon Allah na, masoyin annabi na. Ci gaba, mallam.
نصر النبي بماله وفعاله وخروجه معه من الأوطان.
Nasaran nabiya, ya taimaki annabi, shi Abubakar Siddiqu ya taimaki annabi bimalihi wa fi'alihi, da dukiya ta da ayyuka ne, ƙoƙari ne, babu sadda ya zan absent ga harkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce na Abubakar, a ce yau kan babu shi, bai nan. Ma har annabi ka taba jin an tambayi Abubakar ina yake a ce bai nan? A'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam kadan shi ya ce min to ai sadda annabi ya rasu daidai wannan kashe dan shiya na da kwalkwale kwalkwale, daidai lokacin da annabi ya rasu, daidai lokacin nan Abubakar bai nan, daidai lokacin nan. Muka ce wannan shi al'ada Allah, shi al'ada Allah. In ka san hadisin man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi, da ka san ciko ne, da ka gano hikima haka. Allah yana jin kunya ɗauki Muhammadu gaba ga Abubakar. In kun gane, kun gane. In ji mahasalin magana sun ka ce ko mutuwa tana jin kunyan mahaifi. Kila kun gane, amma wannan ni ba yadda da shi ba. Sun ka ce ko mutuwa tana jin kunyan mahaifi, ko ba haka ba? Ehe, kamun in ka ga uwa na jinyar ɗanta, sai ɗan ta ɗan ɗauki buta, tana nan tana jijjiga, tana jijjiga, tana hawaye kai ya ɗauke, sai an ce ya ji sauƙi, ta aje, ta ɗauki buta ta shiga wuce, kamun ta sai a ce rai ne ya wuce. Ba sani ko kun experience wannan. Mai jinya wanda ka jinyan mutum kullum, shi ka kwana nan, shi ka yi ni nan, shi ka komi komi shi ka yi, sai an kai last minutes sai a ce an aika ya so magani, kamar ya da sai a ce ya wuce. Kai ka jinya ta kai an ka aika ka so magani, ko da kaka tuwa sai ga an ruhe shi. Kaga mutuwa ta ji kunyarka, ko ba haka ba? Bale Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila kun fahimta. Eh, duk da wannan ba ayata ni baku ba, ba ayata ba, amma dai haka al'amuri ka hukunta. Kuma sannan haka masu biyar diddiki sun ka kawo wannan. Da duka ga masoyi ya rasu, sai haga mai yawanci da yawanci yawanci sai haga wanda ka tare da shi ko da yaushe. Sannan kuma ɗauki ma ɗin, ɗauki ɗin bai nan kai, kuma ɗauki ɗin ba wancan na ba ka ce ai ba aya kawo, na ji ba aya kawo ba, bai nan ko bai nan. Amma ga hannu ya rasu? Aisha radiyallahu anha. To sai ka mutu. Yawwa, in dai ba ga hannu Abubakar ba, to ga hannu Aisha ya rasu. Har yanzu falala da ta wata ta gidansu dai ta, ko kaso ko kakkaso, ta dai gidansu ta, ko ba haka ba? Da dan shi ya ji zahi, wai ba kure shi ta yi da mutuwa, ma kure shi ta yi ya yi da mutuwa. Kaga wanga ba bin faɗi na ba, zuwa ga magana hauka a ciki, ko ba haka ba?
Nasarar annabi, ya taimaki annabi, malihi da dukiya te, wa fi'ali da ayyuka ne. Sannan wa khurujihi ma'ahu min al-awtani, kuma abin ya taimaki manzon Allah ta ya hita tare da manzon Allah, sun ka bar garuruwansu, sun ka babba girgiransu. Awtani jam'u waɗanin, waɗanin wuri biyu ko uku aka aiki da shi, ko waɗani garin da an kahe ka, inda cibiyar ka take, to nan shine aka nuhi Makka kenan. Ko waɗani, ko a ce waɗani, ko a ce mauɗinu, inda aka yi karafkiya, inda an ka yaƙi wurin kwata yanci aka ce mauɗinu. Ya hito cikin Qur'ani. Wala kad nasarakumullahu fi mawadina, jamil, fi mawadina kathiratin. Allah ya taimake ku, ya ba ku gudunmawa fi mawadina kathiratin, a wurin fama, wurin gumurzu. To dama ko wurin da an kahe ka ko wurin mutuwarka, shi suka ibara su ce waɗanda gidan haihuwa, wurin da an kahe ka, jam'uhu auɗanu, mauɗin wurin mutuwa, wurin yaƙi kenan, jam'uhu mawaɗinu. An gane? To wa khurujihi ma'ahu min al-awtani, ya taimaki manzo Allah ga dukiya, ya taimaki manzo Allah da ayyuka ne, kuma da annabi zai hita ga garuruwan su tare sun ka hita, tare sun ka hita. Kaga ya hi banu Isra'ila, ya hi mutanen Annabi Musa alaihi salamu. Idhhab anta wa rabbika faqatila inna hahuna, shi ya ce mu tai tare, sai dai a tahi tare. Kaga ya hi su duk dukansu, duk taron su ya hi su. Allah sa mu gane. Sanihi.
ثانيه في الغار الذي سد القوى برجاله أكرم به من ثاني.
Sanihi, shi annabi kuma babu na uku. Sanihi, thaniyat naini, haka Allah ya ce. Yana ambaton annabi ya ce thaniyat naini, shi annabiyu kuma su biyun suke, babu kowa. Thaniyat naini, kila ku kula, in an ka sa kirge cikin kirge an ka ɗauki guda, to babu nan ba ta sama. Salisu salasa, kakku ce Allah uku na, Maryam ko Isa shi at in laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, sun ka ce alloli uku na, kuma ba su wuce ukun ba, kuma Allah shi an na ukun. Ku kula, wani wata hikima ta kirge, wato haɗi na sun kai ce wasu haka. Shi ba shi Kirista kan da garki na ya baka isa kowa, sai da tir da wanga shi gare baka isa kowa. Kuri ya kai daga Allah sai Isa sai Maryam, kuri ya kai, ko ba haka ba? To shi ma Allah da ya katangance ya ce thaniyat naini, su biyu suke, babu wanda za ka sawa sai shi, daga annabi sai Abubakar. Shi yasa shi ko nan Malam Ibnu Bahij ya ce thanihi, Abubakar Siddiqu shi annabin annabi. Lalura waƙa, lalura waƙa, kun ga lalura waƙa cikin thanihi, lalura waƙa. Ehin, thanihi wa ba a ce thanihi inda waƙa za ka yi ne, inda larabcin za ka yi, sai dai ka ce thanihi ma, thanihi ma, don Allah cewa thaniya ithnaini, ithnaini, ya ce thanihi. To Allah za ka wasara shi, za ka wasara, bai wasara, sai dai ka san ma'ana. Thanihi ma aka cewa ga larabci su biyu suke, shi annabiyu. Amma thanihi to yaya su nawa suke? Hi ya ce hi damirul mufrad, an gane? Lalura waƙa tabbasa in ya ce sanihi ma kun san za ta kare. In kun gardama mala ya rara muna ya sa sanihi ma, ku ji in tana taya za ta kare. Sanihi, sanihi ma'anahu sanihi ma, shi annabi da Abubakar su ɗaya a biyu, to Abubakar shi annabi, an gane? Sannan manzon Allah shi annabi, su biyun kuma suke filgare kuma a cikin kogon duci. Allazi kogon nan da sadda shi Abubakar ya kama toshe alkuwa yan kusahe, kuwa jam'ina na alkuwatu, kuwatu, kuwatu taga, taga. In ka karanci risala, wagga risala ta mu ta gida ta gado, can cikin babul buyur, can cikin haƙƙin jarum, haƙƙin makwabci, inda an ka hana ka cuci makwabcinka, kar yayi kaza, kar yayi kaza, kar yayi kaza, ya ce wala yaftahu kuwatan, kai ya buɗa mai taga, ko kai ya buɗa ma kai makwabcinka, kakka buɗe taga daura da kaka kallon. Kila Allah dan bawan Allah da in ka diba daga yan dangate sai kure ɗakin mata te, to kakka buɗe taga nan. Kila an gane cikin haƙƙin makata abin da nika so ku ce kuwato, kuwato ita nika nuni kuwatun tu ko, to jami'in ta sai ka cire tu, sai ka ce kuwa, Kuwa sai ka ce mi? Sai ka ce kusuwa, tun da haka zaka cewa. Sai ya rinka daddaɗe kusahe biri da'ihi da mayahi ne shi Abubakar Siddiqu. Ka akarin bihi min sani, akarin bihi min ta'ajjubi na babban mutum, ka ji babbar daraja, ka zama kai da annabi ku biyu, ka zan na biyu. Akarin bihi min sani. Kun san fi'ila ta'ajjubi, fi'ila at-ta'ajjubi ayyuka biyu na. In kana son abu ya baka ka nuna ya baka mamaki, ko ka auna shi da ala wazani af'il, sai ka ce af'il bihi, ko ka auna shi ala wazani ma af'alahu, akarin bihi ma akaramahu. An gane kai? A'dil bil qadi ma a'dala al qadi khalilai ya'uja bil muhassabi wanzila wala tabghiya an haifihi mutahawwala. Sai ce mi? Wa akarin bihi, wa akarin bihi maghanan taharrahu manzila, ahaqqu ibadillahi bil majdi wal ula, nabiyyun lahu a'la al jinani mubawwa'u. Akarin bihi, kai, kaji mutum mai daraja, annabi kenan. Shi da Allah amfani da shi, absir bihi wa asmi', ko asmi' bihim wa absir, asmi' bihim wa absir. Yan ka zo lahira, yanzu ana magana su ce ba mu ji, asmi' bihim wa absir. In an ka tahi lahira sai kayi mamakin wanda suka ji, wanda suka gani. Kai, ran nan in kana buƙatar ka ga mai ji, taho ka gani. In kana buƙatar ka ga mai gani, zo ga su. Ba nan duniya ba, ba su ji ba su gani, to a tahi lahira. To akarin bihi min thani. Kai, ma da lada babban mutum. Yau inda duk aka cewa ga wani shi annabiyu, to zaman Abubakar Siddiqo na biyu ya kowa ne daraja. Duk wanda ka zan na biyu ɗinai, to in ba ne ba dai harkar duniya ɗaita, to ga wata nan da duniya har lahira. Malam Isuwa.
وجفا الغنى حتى تخللت العبا زهدا وأذعن أيما إذعان.
Waje falgina, Abubakar mai wadata na, amma ya kaurace ma wadata. Jafa daga jifa'i na, jafa aljafi wal gali. To jafa yan ka ce algali wanda ya shige da yawa dumu dumu, aljafi wanda ya nisa da yawa ko? Eh, to waje falgina, an Abubakar Siddiqu ya kaurace ma wadata hatta takhallala bil aba, hakkaki aba daga abaya na dalike, wadda dalike taguwar da an ka ɗunka da dalike ita koma na sawa, ba boil ko shadda ko gizna ba. Eh, sai ya samu dan malabin dinga, ko ba haka ba, ko kaki dinga. Shi ha Abubakar Siddiqu ya zan duk ita batun duniya duk gashi ko multimillionaire na Abubakar Siddiqu, bayan ya saye da yawa. Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu duk ya kaurace mu wadata, ba farashi ba, ba haciya cewa yayi ba, zuhudan, don dai gudun duniya. Zuhudan, zuhudan. Me aka ce mai a nahawu? Me aka ce mai? Ji'tu ijlalan, maf'ulun li ajalihi ko maf'ulan min ajalihi. Zuhudan, dun dai dugun dun li zuhudin kenan. In kana son ka gane shi na ko ba shi na ba, salamu ta'lili, sai ka ce li zuhudin. Zuhudan, dun dai gudun duniya. Wa azana, ya saryar da kai, ya kaskantar da kai ne gaba ga manzon Allah, ya ɗauki kai ne ba kowa ba. Ayyama iz'ani, kaskantar da kan da babu irinta. Ayyama idlaq mazdarun mutlaq. Ayyama id'ani, kolin kaskantar da kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta.
وتخللت معه ملائكة السماء وأتته بشرى الله بالرضوان.
Saki maimaita baitin su gani.
وتخللت معه ملائكة السماء وأتته بشرى الله بالرضوان.
Kalimar takhallalat, cire ha, sa jimun, sai ka karanta.
وتجللت معه ملائكة السماء وأتته بشرى الله بالرضوان.
Maimaita da jimun.
وتجللت معه ملائكة السماء وأتته بشرى الله بالرضوان.
Haka yake, da jimun yake. Amma duk nuskohi, duk mahi yawan nuskohi, in ba nuska guda ba, duk na diba nuska ta hi 20 ga kalimar ga dun ba ta ba da ma'anar da aka son a ba su an karanta da kha, ba ta basuwa. Sai da ni koma ga a takhamisi Takhamisin ta na faɗa muku takhamisi ko an yi mata takhamisi. Gashi ma na ɗan hidda shi dun a sai na ga ashe labudda sai an karantai ainihin shi takhamisi, wadda kowane baiti guda nan sai ya mai dango, ya ƙara wasu dango uku, uku plus biyu biyar ko shi a takhamisi daga hamsu na biyar. Takhamisi mai da baiti guda a mai da shi biyat. To shi ne an ka yi takhamis. Sannan aka hishe ta, dan uwa Muhammadu Awal shi ya hisan mana ita. Na hishe ta wancan satin, na faɗa muku tana cikin kwamfuta, ban hita suwa ba su kaza kaza kaza. Sai Allah ya taimaka, sai Malam Muhammad Awal sai hisan muna ita, ya kawo mata ita sadaka saboda Allah. Kuma za mu karanta ta insha Allah. Eh, insha Allah. Nan ta ƙunshi ita Muhammad Sadin wadda an ƙawata khamisi. Baiti nawa na ita waƙat? Baiti 56. To kowane baiti an ka mai sai biyat. Kowane baiti an ka ƙara uku sun ka zan biyat. To biyar so 56. To suna an ka yi nan tare da tahqiqi da sauran wasu bayanai. To sai ɗan yi photocopying adadi wanda bai da yawa. To in muka kare sai mu zarce. Bishara ta farko kenan. Bishara ta biyu, wani dan uwa Malam Abu Awam shi kuma ya ɗauki nauyin fassare muna ita da Hausa, har ya gama, kuma har ya yi tafin ya kawo ta da Hausa, duk ya fassare ta. Amma ita wannan wagga da muka yi, saboda haka in Allah so zuwa ƙarshen karatu, ba na yau ba, na kila wani sati in muka kai ta, sai a raba wannan wadda ya fassara da Hausa. Ka tahi ka rinka comparing, ya yi nambobin baituttukan. Baiti na farko sai ka diba larabci ne, ka san akwai mai taɗan taɗan didon didon, ko ba haka ba? Ya sai ya diba, ya diba, ya diba nan, ya duba nan, sannan ka ganewa, ko ba haka ba? Wani ya ce min wagga wadda ni ba su ba ta da wasali, ko ya ce ba ta da wasali. Wallahi mana akwai matsala. Yawwa, to amma wagga tana da wasali, akramaka Allah, wagga na da wasali. Yawwa, ita wagga din tana da wasali, sannan Muhammad din ma tana da wasali, kuma ai mata wasali ko da lalaba kai kana ji ne insha Allah. Yawwa. Wata khallalat ma'ahu mala'ikatu sama. Ni ce kalimar takhallala shina da ɗan wuyan ma'ana ya fassara, amma wata jallalat ma'ahu mala'ikatu sama, mala'ikun sama suka yi mai ƙawanya, suka yi ƙawanya, suka wa manzon Allah kusan ƙawanya. Tajalla, tajalla bayyanuwa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ko bayyanuwa. Tajalla abu ya hito sama da kai, tajalla abu ya zagaye ka, tajalla girmamawa daga jalalatu, jalla wa azza. An gane mi muka magana ga Abubakar Siddiqu? Ba yana abokin annabi ba? Ba yana ba annabi kariya ba a cikin kogo? Ba tar sun ka zanna ba? Wata jallalat ma'ahu mala'ikatu sama'i, mala'ikun sama tare da shi Abubakar sun kawa annabi sallallahu alaihi wasallam hizba, suka wa annabi tsaro. Shi yana tsare abin da ya gani duk physically ya tsarewa, shi bai sani ba ko da babu shi a manzon sallallahu alaihi wasallam ba isa gare, don Allah ya sa mala'iku. Mala'iku na gadin annabi, shi ma Abubakar na gadin annabi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah madaukakin sarki yana sa matsara matsara gaba ga annabi da baya ga annabi, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbih, don Allah ya bayyana muku manzon Allah ko manzannin Allah din sun yi da manzanci. Wada kasan sojoji mofa da sauransu, mobile police na ko sojoji na ka biyan motar banki, kun gane ai, motar banki a guje da nan da nan, kana gwada sata wani abu ko wani abu, ka san bai yiwa ko? To haka mala'iku ka gadin annabi, haka mala'iku ka gadin annabi. Tambayi Abu Jahali, shi mi ya gani lokacin da Allah ya ce fal yad'u nadiya sanad'u zabaniya? Tambayi shi mi ya gani, mi ya gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda Abubakar Siddiqu yana gadin annabi. Ibn Hisham ya kawo wata kissa, sai dai tahlilin hadisin koko inganta hadisin sai an yi kame kame da yawa. Amma dai muhtawa din kissat ana iya gasgata shi ko da ba ta hanyar sanadi ba, don mun karanci wani abu mai kama da haka a cikin Zadu. Annabi sallallahu alaihi lokacin da sun ka hito suna taya da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar ya gaba, Can ana cikin tahiya kuma ya birkito ya baya ga Annabi, ya koma nan hagu ga Annabi, ya koma nan, duk gashi alamar da duk damuwa ta shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, Abubakar, mi a wannan? Naga ba ka kasa tsayi wuri guda. Ya ce, ya Rasulullah, a kullum ina bayan ka, don saboda in ka shiga gaba ina bayan ka, sai in ga kamar wani zai hito ma ta gaba, wanda in ya hito ta gaba kai zai fara da kai, sai in yi sauri in shiga gaba don ya fara da ni. Ina zama gaba sai in ji to yan ka biyo ma ta baya fa, sai in ji ban natsu ba sai na biyo ta baya. Shi yasa duk inda ni tsaya, ya Rasulullahi, sai in ji gabana na faɗuwa, la'alla za a biyo ma ta ɓangaren da ba nan nake ba. Shi asanadiyya yawo na kina kun kwana Hausa ko? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Har yanzu Ibn Hisham a cikin sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi mai waƙa ya ishara da wannan, da sun ka shiga kogo, da ya ga rami ya yi tsammanin kila ramin kunama ko maciji komi komi, sai ya kece mayahi ne, ɗauki mayahi ne kece ya toshe wanga rami, ya ga wani ya kece ya toshe wanga rami, yana tsammanin ko kunama ko maciji. Bayan kekkece mayahi ne, sai ga wani rami, sai ya sa kafa ta yadda da rami in shi na fara da shi. Kila ka fahimta, kafa ta yassa dudduge ne yassa ya danne ramin. Ibn Hisham tun da littafin sira na shi yasa ce sira ta shi ko Ibn Hisham mafi yawa labarin ko tarihin ya ɗauko shi ga Muhammad bin Ishaqa. Muhammad bin Ishaqa matsala ta ɗaya kawai dallisu, shi da matsala yana ɗanta dalisi ko an gane. Amma in ya sarraha ya ce haddathani fulanu hadithun sahihun, amma da in ya ce warada ko an fulanin, to akwai nau'in tadalisi ciki. Malam, ci gaba. Wata khallalat ma'ahu mala'ikatu sama, mala'iku wata jallalat ma'ahu mala'ikatu sama, mala'ikun sama sun yi gadi, sun kawanye, sun wa Annabi kawanya tare da Abubakar. Wa atatu bushurallahi, bushura, bishara Allah ta zo ma Abubakar As-Siddiq birduwani na cewa Allah ya yarda da shi. Ta zo mai cikin taro cikin sahabbai, sannan ta zo shi kadai, ta zo cikin sahabbai wuri biyu, ta zo mai yadda Allah shi ɗai ta zo, sannan ta zo ga sahabbai, kaga dole yana cikin sahabbai, sannan ta zo ga duk muminai, wanda ko kai kana sa ranka shiga tunda muminai an ka ce, to in ko mu imani a sharaɗi, to kana Abubakar bai shiga. Inda ta zo duka gaba ɗaya cikin Suratul Bayyina, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Sahabbai an ka ce ko amanu an ka ce? Amanu an ka ce. Haka kana shiga cikin ka ƙoƙari. Innal ladina amanu an ka ce, wa amilus salihati ko ulaika hum khairul bariya, su dai akan takarda su sahabbai, amma haka ma kana shiga. Sai Allah ya ce mi jaza'uhum inda rabbihim jannatu adanin tajri min tahtiha al-anharu. Sai ya ce mi? Ya ce mi? Radiyallahu khalidina fiha abada. Sai ya ce radiyallahu anhum wa radu. Mu'minai kenan, mu'minai kwai aiki na ƙwarai, yayi imani na ƙwarai tsakani da Allah 100%, 100%, to shi radiyallahu anhum wa radu an. Mu'minai an ka ce, to faɗa min mu'minan wane zamani za su shiga? Mu'minan zamani Annabi ba su shiga. In ko mu'minan zamani Annabi so su shiga, su ana mu'minan da Abubakar Siddiqu bai cikin su? Kaga yanzu a mu'minai Abubakar Siddiqu ya shiga ko? A sahabbai Allah ya sake ce masa sahabbai haka, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله. Kaga muhajiruna aka nuni da ansaru ko? Kaga dole ka sa Abubakar Siddiqu, hasali shi akan takarda. Sannan shi kadai wata aya ta cire shi kadai, wadda mahi yawan malaman tafsiri sun ce shi aka nufi, duk da dai ba a faɗi lamiri ba. In ka fara da Allah maɗaukin sarki ya yi magana ga mutanen duniya a lokaci guda, sannan ya ba su example da mutum guda. A wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Mutanen duniya ke ne ka magana, ayyukan ku gida biyu yake. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, kaga wannan category kenan. To fasanu yassiruhu lil yusra, mu'minai kenan. Opposite ɗinsu, wa amma man bakhila wastagana wa kazzaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra. Wannan kuwa na ya shiga, ko ka shiga can ko ka shiga can.
Fasanu yassirhu lil usra, sai ce mi gaba? Eh, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, inna alaina lal huda. Duk shine Allah ka ta'aliki na gaba ɗai. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Sai ce fa anzartukum naran talazza. Kila an gane. Sai ce la yaslaha illa al ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Wannan su Abu Jahali, ishara ta ga su Abu Jahal da Abu Lahabi da kahiran zamanin ga, kakkace sai can, ko ba haka ba? Ehin, illa al ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Sai Allah ya ce wa sayujannabuha al atqa. Ita wannan wutar, wa sayujannabuha al atqa, wanda ya fi tsoron Allah, Allah zai nisantar da shi daga wannan wutar. Malaman tafsiri, bari in ƙara samu ku sai ku jiya, sun ce ga Abubakar Siddiqu ta sauka, wasu daga cikin malaman tafsiri, wasu kuma sun ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sun ce a amunta. Amma in kun ka diba su Nasiru Sa'adi a cikin Taysirul Karim Rahman, su Aljazairi a cikin Aisar Tafasir, su dan bidi ga Al-Ash'ari Sabuni mai Safatu Tafasiri, da duk sauran sun ta kan cewa Abubakar Siddiqu aka nuhi ga wannan. Wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Yarda. Sun ka ce ga Abubakar Siddiqu take. Allah zai nisantar da mai tsoron Allah nan daga wuta. Wai sayujannabu al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda ka ba da dukiya te ya sai bayi, ya ba da gudunmuwa ga jihadi, yayi mi, yayi mi, yayi mi, yayi mi, kuma yayi zakka. Kuma wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani wanda ya taba mai wani alfanu, ko wanda ya taba bashi wani abu, ko wanda ya taba wata mai rana don haka na yayi mai rama yayi, babu. Duk waɗanda ya, babu wani wanda ya taba mai wani abu. Abubakar Siddiq, ka taba samun wannan? Ka taba samun wanda babu wani wanda ya taba unhwani ta? To sai dai Annabi ɗai. Amma a zama ne jahiliya da zama ne a musulunci, babu wanda ya taba yi mai wani unhwani. Shi kawa mutane, shi kawa mutane. Shi yasa lokacin da ya zagi Suhailu, Suhailu wakilin Qurayshawa, da an ka zo sulhul Hudaybiya, babbana matsayin prime minister yake, shi ya wakilci shugaban kasa, an ka to wajen sulhu, yagga irin wadda manzo sallallahu alaihi wasallam mutane ka girmama shi. Suna da al'adat idan ka zo gaisa mutane sai ka ja mai gemi, girmamawa ta fa. Sai ya zo ya ja manzon Allah gemi, sai mu giba tushe ba yasa sanda kwale hannu ne, yace hannun kahiri bai taɓa gemi manzon Allah. Ya tadda kai ce wani na wanga, an ka ce mu girji bin shuba ta ce oho gaske dai, a gaske dai dan ta'addan nan na wanda ya fashi ya gudu, eh, wanda ya fashi ya gudu barawo. Ya saka mai maganganu. Can jahiliya, wani labari na jahiliya shi na aka son ya tasowa. To mi ruwanka, al-islamu ya hadamu ma qablahu, eh, ya hadimu ma qablahu. Duk abin da kai ka musulunci, in ka shiga musulunci Allah ya yi, ko ba haka ba? A ce ka gani Muhammadu, dama irin waɗanda kai ma ka bar zama da irin waɗanda ka zanna da mu, waɗanda ba su wuce da sun ji wuya su tsere su bakka ba. Sai Abubakar Siddiqu sai zabga mai ɓaci, ya yi mai ɓacin da in yanzu ni shi kuna cewa na yi ganci, ko ba haka ba? Shi yasa ɗaya bai fassarwa. Shi na ‘yan mutum zai zage ka, ya zage inda ka hito cikin abin gan uwarka can al'aurarta, irin wannan zage mai ka ci kaza kazan uwarka, ya haka ya ce mai. Sai ya ce wane na wanga? Ya ce wane ne mai zagin ka? Aka ce Abubakar Siddiqu. Ya ce haka kam. Ya ce wallahi Abubakar Siddiqu, saurara ka jiya, ba domin ni'imomin da ka yi min ba, ko ban taɓa ramawa ba, da yau ka gane kurinka, don da na yi ma ɓacin kwashe. Abin muhallu shahari, ba domin ni'imomin da ka yi min ba, kuma ba rama ko guda ba. Abubakar Siddiqu ai mai amfani, ya yi mai Amma bai rama ko guda ba. Mallan, ka zama alheri. Shi yasa kai masu wa'azin mu, ku zanka alheri, ku zanka kyauta. Wallahi kun san yan biɗa ga da za ka ja wasu. Shikenan, wanda ka zuwa ɗaurin aure ko zanen suna a ba da 500 ta faɗa, ya sa hannu ya sa ta aljihu a murƙushe shi. To Allah, in ka ja shi guda ka bashi 10,000, za ka yi gobe na zuwa karatun aƙida, ko ba haka ba? Ya zan ka kyau. Kaga shi na Abubakar ya ci su da wannan, sai jibe ya tamka mai. Wannan shi muka son mu ci. Wata jallala ma'ahul mala'ikatu atatu bushurallahi, sai bushara Allah birruwani ta yadda Allah ya da shi sai ta taho mai. Wala sofa yarda. Wallan ka in ci lokaci awa guda. Ci gaba kaɗan don Abubakar muka son mu ƙarasa inda aka tsaya na bayanin shi kaɗan.
وهو الذي لم يخش لومة لائم في قتل أهل البغي والعدوان.
Wa huwa alladhi, shine, lam yakhsha lawmata la'imin, wanda bai ji tsoron zargin mai zargi ba, bai ji tsoro ba, fi qatl ahli al-baghi, wajen kashe yan ta'adda, wal udwani, da makiya Allah. Bai ji tsoro ba, yan ta'adda da yan ƙetar iyaka, yaƙin ahalu ridda ko ashabur ridda, bai ji tsoro ba. Sun kai ta jamai kunne, Abubakar Siddiqu, kakkai a samu matsala, kakkarba sojoji, kakkai kaza kaza a samu matsala. Yace in shi ɗaya rage duniya sai ya aike su, sai ya tunkare su. Kuma yayi saboda ƙarfin imani ya ci nasara. Ashe shine Allah ka nuhi da Allah maɗaukin sarki ka cewa man yartadid minkum an dini fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina biya gaba yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'imin. Suna Allah ka ishara da su, su Abubakar Siddiqu. In ka ce ba shi na ba ni example na wane ne? Babu, babu. Zalika, yawwa, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kaka gune kama ban ce kama Allah ya sani, dama ya sani. Ashe akwai masu guniya za su zo sai ce zalika fadlullahi. In kakka ji haushi, kakka ji haushin Abubakar, Allah ya bashi falal Allah ta. Qatalal ula.
قتل الأولى منعوا الزكاة بكفرهم وأذل أهل الكفر والطغيان.
Qatalal ula, ya kashe waɗannan. Kalima al'ula ai alladhina. Al asma'ul mawsula akwai alladhi, alladhani, allatani, alladhi, allati, mufrad, mufrad, muannath, mudhakkar, muannath, alladhi, allati, tathniya alladhani, allatani, jam'in maza alladhina wal ula, ko ka ce alladhina ko ka ce al'ula, jam'in mata allati ko ka ce allahi. Ko al'ula daidai yake da ka ce alladhi. Qatala al'ula, hamza ta hukka ce al'ula maɗaukaka, hamza ta ba ula ba ainun ta ba ta maɗaukaka. Sannan kakkace al'ula, ya karanta shi, kakka karanta shi al'ula ta farko, kakka sha hamza ka ce al'ula. Al'ula waɗannan ya kashe waɗannan da mana uzzakata, sun ka hana zakka, bi kufrihin, saboda sun hita addini, saboda kafirci su, kafirci sun kai. Wa azalla, ya kaskantar da ahalul kufri, kahirai, wa dugoyan da yan ta'adda. Ci gaba kaɗan.
سبق الصحابة والقرابة بالهدى هو شيخ في الفضل والإحسان.
Sabaka sahabata, ya tsere masa habbai, wal qarabata, ya tsere ma dangi. Sahabbai waɗanda as sahabbai ɗai ba su haɗa komai da manzon Allah ba, ya tsere musu. Wal qarabata, ya tsere ma har masu jini da annabi. Kada sai dai ka mutu. Garankin maki shi an number one. Ya tsere ma Abubakar, ya tsere ma Umar, ya tsere ma Uthmanu, ya tsere ma Aliyu, ya tsere ma duk sahabbai. Sannan ya tsere ma qaraba duka, ya tsere musu gami lil huda, da karɓar shari'a ko ga shari'a din. Duk shi ya farkon karɓar addini, shi ya farko.
Sannan mi? Sannan huwa shaykhuhum, shi a shugabansu, shi a dattijo mai faɗi a jiya. Kakkace tsoho, don ga Hausa tsoho bai da ma'ana, ko ba haka ba? Don ba a cewa dattijon banza, amma ana cewa tsohon yawwa. To kuma kalima wadda duk ana iya ƙara wani abu ba an ita wajen yabo. In tana da negativity, tana da baya da gaba, ba amfani da ita wajen yabo. To huwa shaykhuhum, shi adda cijon su, fil fadl, wajen falala, wal ihsan, da wajen kyautatawa. Ci gaba kaɗan.
والله ما استبقوا لنيل فضيلة مثل استباق الخيل يوم الرهان.
Ci gaba kaɗan.
إلا وطار أبي إلى عليائها فمكانه منها أجل مكان.
Wallahi, in ji Aisha, ta ce na korance da Allah, na rance muku da Allah, mastabaqu, ba su yi tsere ba, duk sahabban Annabi da duk ali, duk yan gidan Annabi ba su taba tsere ba, linaili fadilatin, don a samu wata falala, a ce ga wani abu an aza a samu falala a tsera da gudu, ba su taba tsere ba. Kuma misala irin istibaqil khayli, tsere in garman dawakai, wanda kasan dawakai ka tsera, yawma rihani, ran da ranar da an ka sa abin tsere kwacci, kalimar rihanu, abin da aka ajewa can, kyautar da aka ajewa kwakkai shi adda, to ba a taba sa tsere ba illa wa ɗara abi ila alya'iha, face baba na yan ya shara can za a gani ƙarshen ta, za a gani ne can koli, za a gani ne. Dibi ta yi unhwani ko shi ma ke unhwani da kalimar ɗara wadda ta ce ta hi ƙarhin sabaka. Kila ka gane ba, kamar ka ce kai kila la zana gare ka, ko da ke nace la zana gare ka ke na matsayi kake, ko ba haka ba? In shekawa aka yi ran da ka taba sai ha gane ka can, ko ba haka ba? To Allah, in dai baki da aka ba, baki da aka yi ba kai za ta awon ba, ba kai ka canye ba, aqida da aka sai a ci tuwon kahiri na ko to ka so an kahiri na yawwa, tunda kowa an ya taba yanzu aka gane kasuwar Kanawa ko kasuwar abin bale a gane Makka suka cewa kuma ƙarya ta ba gane Makka, ko ba haka ba? Eh, ala kulli hal, abin da muka son mu ce, kalimar ɗara ta yin da ita, wadda ɗara tana nuna duk ya musu fintin kau ga duk wata falala, ga duk wata daraja aka ce a gangan, to zaka iske ubana can har ƙarshe, sai dai a iske ya dawo yana gamuwa da jama'a ce ku koma an gama, ku koma an gama. Kuma zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake, ba mai tsere mai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba. Fa makanuhu minha, matsayi ko position ko bagirin manzon, magirin Abubakar ga darajat, ajallu makani, shi babban bagiri. Ita tuka yan kaɗan sun ka rage, amma dai lokaci yayi. Mi kun ka ce? Mu tsaya nan ko a tsaya nan ittifaqan ijma'an ko? To shikenan, bari mu tsaya nan. Na'am. A wai mu tsaya nan muka ce ta kwana, ai sai an ce iya tsaya nan. Mun tsaya shahi, mun tsaya baiti na 31, za mu tashi baiti na 32. A wannan irin na shekaran jaza ai da Allah baya so su za yi, kowa ya zama ne, kowa ya zama ne. A tana yana da yawa, peji 48 na ko wani abu da duk da yaushe ni na teni yau da kaina wanga ɗazu ɗazu, ko wani 200 bai da ba tsada gare ba, 200 na guda. In akwai wanda ya je yana iya yi muna sai a bashi, ba kyauta zan raba ba, wanda ya san zai iya yi sai a bashi yayo ya raba mutane fi sabilillahi, wanda ya san zai iyawa. Nawa za ka yi? Biyat. To ka yi ƙoƙari don biyan ₦1000 ko ka yi ƙoƙari, sai dai Allah ai mai kyau. Kai ma nawa za ka yi? To 10 mun ka samu. Nawa za ka yi? Wai kun misa ka tsaya ƙasa, ni biyar dangata min kaɗan don kun ji na yi biyat. To ni da talaka ba Allah. To kishi Alhaji ba tambaya ce nawa nikahu tafwidi za mu yi mai ko ka san gwamna ya zo mai daɗe ka ko shugaban ƙasa, nawa za ka yi? To jazakallahu khairan, 10 ba ka yanke mai sadaki ko kun san ba yanke mai abin. Eh, a to Alhaji kai barin baka tawa, amma ba baka ba sai ayo. To yawa zan baka tawa.
Mu aje baiti na 32 muka ɗaya muka aje, za mu ta 32. Kila in sati mai zuwa Allah ya samu gama ita da sauri, sai dai mu shiga muhammasa, sai mu shiga takhamisinta. Bari da yi muku wani abu. Idan wani ya je na iya taimaka fi sabilillahi, Malam Abdurrahman dan tashi mike da kai malam da ka amsa, da kai da ka amsa, baka amsa ba, ina wani uku, kuna uku, mutum nawa na wanda da ya je na iya taimaka fi sabilillahi, waɗanda su sun ka anshi kwafi. In ka ji kana iya taimakawa, kana iya ba da ko 500 ko 200, ka ce ayo ma ko ayo ayo araba fi sabilillahi. Da in mun ka ce sai ya game kowa bai kai yawa, sai ka ba ɗaya daga cikin su. In ka ba da ₦5,000 za a samu ₦1,000. In ka ba da 2,000, 10 za a samu. Yawa, ga ɗaya can, malam sunanka? Malam Munir. Yawa, in wani na buƙata fi sabilillahi, da ka bashi ko yanzu ka bashi 500 ko 'yar dubu guda, to yana samu, ana dan samu dan kwafi. In ka bashi 1,000 zai yi kwara biyar sama. Ya ce zai yi muna 10 shi malam guda 10 ya ba da 500. Kai 10 biyar kace za ka da kai da Abdulrahman biyar 10. Ina wani wanda an shi guda? Oke, ga Bagobiri, Bagobiri ka shi guda ko? To ko Bagobiri kun ka ba, insha Allah zai nuna jaruntan nan tasu insha Allah. Ko nawa kun ka bashi, to zai cika da saura insha Allah. Idan Allah ya sa kila sati mai zuwa mun yi da baitotukan kawai kai tsaye sai mu dora da muhammasa. Ku yi hankuri insha Allah. Abinda muka ambata daidai Allah ba shi ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure Allah shi yafe muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.